Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad Keke. A yan uwa, darasin da koya mana yau shine na kawo mana wani application mai matuƙar amfani ga dukkan wanda yake amfani da wayar Android. Wannan application na amfanin sa shine, mun sani idan mutum yana amfani da wata iPhone ma akwai wani screen guard da ake amfani da shi, shine privacy. Shi wannan screen guard zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa idan kana chatting ko kana amfani da wayar ka, na kusa da kai ba zai ga me kake yi ba. Idan yana nesa ma ba zai ga ma hasken wayar ka ba baki ɗaya. To amma me akwai masu wayar Android su zaga ba irin wannan screen guard din ko kuma ba wannan hanyoyin. Zan nuna mana wani application wanda zai baka dama da zarar kana so kai chatting ko kana so ka amfani da wayarka a cikin mota ne ko a cikin mutane ko kuma a wani waje haka, za ga saboda yawan mutanen da suke a kusa da kai, za ga kana tsoron buɗe wayarka ka kunna screen din wayarka, saboda maybe wani chatting din zaka yi kuma wani abin zaka kalla, kuma baka so wanda yake a kusa da kai ya kalla. To wannan application yana da matuƙar amfani, zai baka dama bayan ka saita a cikin wayarka, zaka sa shi dukkan wanda yake buƙata. Misali kana cikin chatting din kana amfani da wayar, duk wanda ya ga yana ƙoƙarin leƙo ma wayar, zaka iya taɓa wani waje kawai screen din wayarka zai rufe gaba ɗaya, amma kai zaka iya ganin wannan me ke cikin wannan chatting da kake yi. Ya danganta da yadda aka saita. Hanya ta biyu ce. Na farko zaka iya yi misali bayan dukkan wanda yake buƙata ya ga me kake a cikin wayar taka, da zarar ka seta ka karo hasken wayar ka ko ka rage hasken wayar ka da wannan application da zan koya mana yanzu kenan, to za ga wayar taka ta dan yi duhu. Bayan ta yi duhu, duk wannan wanda yake kusa da kai ba zai ga me kake yi ba, sai kai kadai, kai da kake amfani da waya. Amma kuma akwai hanya ta biyu, ita ce zaka iya zuwa ka ɗauko wani screenshot, misali ka shiga YouTube ka screenshot, ko ka ɗauko hoton ka ka screenshot, ko ka je wani Google ko kuma wani website ka ɗauko wani labari ka screenshot. Bayan ka screenshot din shi ne ka seta da wannan application din. Misali duka idan kana chatting a WhatsApp ko a wani abu, zaka iya ganin misali matarka ko kuma wani wanda yake kusa da kai zai iya leƙo ya ga me kake a wajen. Zaka iya ƙaro hasken wannan application din. To da zarar ka ƙaro, saboda ka seta da wannan screenshot din da kai, za a ga disan wannan abin da ka screenshot zai ta iya ganin labari kake gani ko kuma YouTube ko kuma Facebook ko kuma wani abu da kake so ka yi ba saje da shi. Wannan application yana da matuƙar amfani, zaka iya chatting na sirri dukkan inda kake, a mota ne ko kuma a cikin mutane ko kuma a wani waje. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Mu ci gaba da sun muna roƙon wanda bai mana subscribe ba, ku taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku tura abokanan ku a duka inda suke chatting: WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko, kamar yadda na faɗa muku, shi wannan application yana da matuƙar amfani, zai baka dama ka kare screen ɗin wayarka. Duka wanda yake so ya gano me kake a wayarka, zai baka dama ka ɗan rufe ka saya duka abin da kake so ka amfani da shi a wayarka. Idan kana cikin mota kana so ka amfani da wayarka, za ga akwai wanda suke a kusa da kai, to kuma wannan zai sa kana so kai wani abu ka kira ko kuma ka tura masa ko ka hawa WhatsApp ko kuma ka hawa Facebook ko YouTube, to amma saboda suna kusa da kai, za ga hakan ya takura ma baka ɗauko ya ka amfani da shi ba. To shi wannan application din zai taimaka ma ƙwarai da gaske da ka amfani kare kai max din wayar ka gaba ɗaya, ba wanda zai gane me kake a wannan wayar, kamar yadda ku bayani a farkon bidiyon. Saboda haka ga yadda aikin application ne yake.
Za a je muku link ɗin application a wajen description, sannan idan ka duba link ɗin ba gansa ba, za ka zo Play Store kai search na application mai suna Fake Screen. Bayan kai searching ɗin sa, kamar da kuke gani, ga yadda application ɗin yake, sannan kuma ga yadda logon sa yake. Saboda haka bayan ka gama download ɗin shi, sai ka taɓa, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, kamar da ne muku bayani, shi wannan application ɗin zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa idan kana cikin mota ko cikin mutane ko kuma a kasuwa ko a wani waje haka, kana so ka amfani da wayarka, so wannan za ga saboda mutanen da suke kusa da kai ba ka ɗauko wayar taka kai amfani da shi ba. To kawai abin da aka yi shine za ka ɗauko wannan application ɗin. Bayan ka ɗauko application ɗin, shine application ɗin zai baka dama ka rinƙa kare chatting ɗinka ko ka rinƙa kare screen ɗin wayarka, wanda yake kusa da kai ba zai gane me kake yi ba, dole sai kai kaɗai. To abin da aka yi, bayan ka buɗe application ɗin, to za a ga next, to sai ka taɓa next ɗin. Bayan ka taɓa next ɗin, nuno ma nan, to a nan zai baka talla akan cewa idan kana so ka ɗauko premium version wanda aka saya da kuɗi kenan, to shine ba zai rinƙa yi ma talla a cikin application ɗin ba. Idan kana so ka siya, ka taɓa premium version ɗin nan. Haka zalika idan misali kana so ka amfani da shi free, shi ne ka iya bi. Akwai wani bidiyo da muka taɓa koya wanda aka iya hacking ɗin application. To da zarar ka yi mai hacking ɗin sa, za ka yi amfani da application ɗin free. To abin da aka yi yanzu, tunda mu free muke amfani da application ɗin, ba mu siyo premium version ba, a nan ƙarshe za ga watch, kawai sai ka taɓa watch ɗin. Kana taɓa za su kawo ma talla, ka bari talla har sai ta ƙare gaba ɗaya.
I want that treasure. No! That monster, let's kill it. Yay, I did it.
Duk yawan tallar ka bari gaba ɗaya sai ta ƙare, saboda anan sama za ga waɗansu sakanni wanda ko da ka cancel, idan sakannin nan ba su ƙare ba, to tallar za ga ta ƙara nuno ma kan cewa sai ka yi watch ɗin tallar, sai ka jira gaba ɗaya sai tallar ta ƙare. Bayan ta ƙare za ta nuno ma nan, to kawai sai ka taɓa wannan cancel ɗin. Bayan ka taɓa cancel, already gaba ɗaya zai kawo kana. To bayan ya kawo kana, anan zai baka zaɓi guda biyu. Na farko akwai start, na biyu kuma akwai gallery. Na farko, da zarar ka taɓa start ɗin nan, shine da zarar idan kana so ka amfani da application ɗin ko in ce wayar taka, duk wanda ya zo yana so ya ga wannan chat ɗin naka, da zarar ka taɓa start ɗin nan already gaba ɗaya shine zai baka dama. Idan kana so ka kare screen ɗin, to shine screen ɗinka zai rinƙa yin duhu, zai baƙi gaba ɗaya. Ko da a ce ka ƙaro hasken wayar ka, shine screen ɗin zai ƙara yin, zai yi duhu. Ba wani kala da zai nuno ko kalar labari kamar da na faɗa muku a bidiyon, ko kuma wani kala daban, ko kuma wani screen ɗin. Kawai idan kana so ka amfani da screen ɗin haka, da zarar kana so wanda ya zo yana so ya ga chatting ɗinka ko wani abu haka, kawai kana taɓa wajen, shine wajen zai zama na baƙi gaba ɗaya. Amma idan kana so ka nuna akan cewa duk wanda ya zo yana so ya leƙo ma chatting ɗinka, kana so ka ba da shi akan cewa a YouTube kake kalla ko kuma Google ko kuma wani labari haka, ka iya zuwa can labarin ka je kai screenshot. Abin da zamu yi yanzu shine zamu je mu nemo wani labarin mu screenshot ɗin shi, ko kuma mu shiga cikin YouTube. Kuma dai ina ne zaka iya zuwa ka screenshot, kuma hoton ka ne zaka iya ɗorawa. To shine da zarar ka ɗauko yana ka taɓa gallery ɗin nan. To yanzu zan je dan shiga YouTube in screenshot ɗin YouTube ɗin na ko kuma wani waje wanda zamu ɗora a wajen. Da zarar ka zo inda kake so ka amfani ko ka ɗora a wajen nan, kawai sai ka screenshot ɗin wajen. Kana screenshot ɗin wajen, sai ka koma cikin application ɗin. Bayan ka koma cikin application ɗin, yanzu misali zan gwada muku ko in ce zan nuna muku yadda aka amfani da black screen ɗin. Da zarar duk wanda ya zo yana so ya gane wannan chat ɗin naka, za ka taɓa black screen ɗin da kawai za ka taɓa start ɗin nan. Kana taɓa start, already wannan abin zai fito ma kamar da kuke gani. Za ku ga ina yawo da shi a saman screen ɗin. To abin da aka yi shine, misali idan kana chatting a WhatsApp ko a wani waje haka, to kawai da zarar duk wanda ya zo yana ƙoƙarin ya leƙo ma wannan chatting ɗin naka, za ka amfani da wannan abin kenan. Za ga wajen ƙaro, kamar wajen ƙaro volume, to kawai sai ka ƙaro shi haka. Kana ƙaro shi, zaka screen ɗin yana duhu. Kamar da kuke gani, da yake na kai ƙarshe, zaka screen ɗin gaba ɗaya yayi duhu. Idan kana so ka rage, sai ka ɗan janyo shi sai ka rage. A haka to zaka chatting ɗinka, zaka shiga duk inda kake so ka shiga. Sannan ba wanda zai gane ina kake shiga, duk wanda yake kusa da kai. To shine aka amfani da black screen. Sannan kuma idan kana so ka misali ka sa mai gallery ko ka sa wani hoto ko wani screenshot ɗin da kai ne, kawai zamu je mu ƙara koma cikin application ɗin. Kamar da kuke gani, gaba ɗaya zaka screen ɗin wayar ta yayi duhu. Sannan ko da ka ƙaro hasken wayar, kamar da kuke gani, ko da ka ƙaro hasken wayar, zaka screen ɗin yayi duhu. Haka ka amfani da shi, duk wanda yake kusa da kai ba wanda zai gane ina ka shiga, sannan kuma ba wanda zai gane me kake yi. Za ga wani alama a nan, to sai ka taɓa, sai ka ta yawo da shi a saman screen ɗin. Ya danganta inda kake so ka kai shi. Sannan ka iya ƙaruwa, ka rage, ka kai duhu. Idan kana so ka ɗora labari ko ka ɗora screenshot ɗin da kake so ka ɗora, duk wanda ya leƙo ya gano akan wani labari kake kalla ko kuma wani labari kake ji ko kuma a kana YouTube ko kuma hoton ka ne akai, kawai mu ƙara koma cikin application ɗin. Bayan ka koma cikin application ɗin kamar yadda kuke gani, to shi wannan sai ka taɓa gallery. Ɗazu mun taɓa start, shine ba mu black screen, bi ma'ana wanda na yi muku bayani kenan. Amma yanzu idan kana so ka ɗora wani hoto ko screenshot ɗin kamar da na je YouTube ne screenshot, za ka taɓa gallery nan. Kana taɓa gallery zai nuno ma nan, to sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow, zai tambaye ka akan cewa idan kana da misali application da yawa, wanne ne kake so ka buɗe hoton kan wayar ka? Da ka zaɓa application ɗin da ya fi sauƙi, wanda zai baka sauƙi na ganin cewa ka ɗauko hoton da kake so ɗora kan application ɗin. Kawai sai ka taɓa just one ko kuma always ɗin, yanda ka ga dama ka za ka taɓa. To bayan ka taɓa, shine zai nuno ma kan wayar, sai ka nemo screenshot ɗin naka ko kuma ka nemo dukkan wani abu da kake so ka nemo akan wayar. In ma screenshot ne, in ma hoton ka ne, in ma wani hoto ne daban, idan duk wanda ya leƙo zai gane ai wannan ba chatting kake ba kuma ba wani abu kake ba, kawai sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa, already kawai application ɗin zai nuno ma nan. Bayan nuno ma kamar da kuke gani haka akan application ɗin muke, amma mun ɗauko wannan screenshot ɗin, shi yasa application ɗin ya zama haka. Bayan haka sai ka taɓa start ɗin nan. Kana taɓa next again, zai ƙara nuno ma nan, bi ma'ana zai nuno ma kamar yadda ya nuno mana farko. To amma kamar da kuke gani a yanzu, za ku ga akwai screenshot ɗin da na ɗora, shine ya hau kan screen ɗin. Da zarar misali ka shiga wani labari ko ka shiga wani abu, duk wanda ya leƙo yana so ya gane me kake yi a cikin wayarka, za ka ƙaro kamar yadda muka yi a farko kenan, kawai sai ka ƙaro wayar taka. Kana ƙarowa, gaba ɗaya screenshot ɗin zai shafe cikin screen ɗin naka, alhali kuma za ka iya amfani da shi haka inda za ka kalla. Idan kuma kana so ka rage shi ma nan, sai ka nemo wajen, sai ƙara ragewa, sai ƙara ragewa kamar yadda kuke gani. To in ma kana cikin chatting ko kana cikin wani abu, duk wanda ya leko yana so gane me kake yi, zaka iya ƙaro wannan screenshot ɗin kamar yadda muka yi na farko. Na farko shi yayi black screen ne, na biyu kuma na yayi screenshot ne. Kawai misali kana chatting a WhatsApp ɗinka, bayan kana chatting wani yana so ya leko ma, kawai zaka iya ƙaro wajen.
Kana ƙaruwa za ga screen ɗin yayi duhu. To haka zaka iya kallon ma WhatsApp ɗin naka, kai zaka iya yin chatting, dan kuma yayi ma duhu zaka iya ragewa. Ya danganta da yadda kake so ka amfani da wayar taka. Ko da a ce kana a cikin gida kana chatting, duk wanda yake so ya leƙo ma, ko matarka ne ko kuma ke mijin naki ko kuma ƴaƴanka, zaka iya amfani da wannan abun. Sannan kamar yadda na muku bayani, zaka yawo da wannan abun. Bayan ka taɓa, zaka yawo da shi duk inda kake so ka yawo da shi a screen ɗin. To dukkan inda kake so ka shiga, Facebook ne, Instagram, Twitter, ko kuma kallo kake ko wani abu, da zarar wani yana so ya leƙo ma ya gane me kake kalla, kawai zaka iya ƙaro wannan abun. Kana ƙaro shi, to ba zai gane me kai kalla ba, zai ga kamar screenshot ɗin ne ko kamar labarin ne. Kamar da kuke gani haka, ai ba wanda zai ce kana kallon wani abu ko kana yin chatting. Sannan in kana so ka rage, kawai bayan mutumin ya bar wajen, kawai sai ka rage haka.
Kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Na gode.